To masu kallon mu, yau a cikin shirin Akushi da Rufi abubuwan da za mu kawo muku su ne special couscous with mincemeat, sannan kuma shredded kidney and liver sauce da kuma creamy fruit salad. Waɗannan kuma su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi special couscous with minced meat, ana buƙatar couscous, niƙaƙƙen nama, karas, kabeji, albasa, citta, tafarnuwa, mai, ɗanɗano, attaruhu. To yau dai sai na yi na ga girkin da zaki mana babu mutuniyata. Amma dai kuma duk da haka kin ga kin ce akwai creamy fruit salad. Kuma ga wannan Eh, sannan kuma na ga wannan shi whipped cream shine za a yi amfani da shi ko gurin yi ɗin.
Sannan akwai mince meat. Eh, shi.
To shi daman irin kayan itatuwa ana sa musu irin wannan abubuwa a ce a yi abu da shi?
Eh, har yogurt ma akan sa ko milk haka.
Okay. So wannan shine irin wanda ake abin nan ɗin nan na cake da shi da wane ne.
Shi ne dai.
Yana da zaƙi ko ba zaƙi?
Yana da zaƙi ko ki ɗan.
Zan iya ɗanɗanawa na ji? Don in tabbatar wa masu kallon mu.
Eh.
Masu kallon mu, da haka zan iya cewa ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma a tare da ni don gabatar da shirin akwai ƙwararriyar mai girki wadda ta baƙunci shirin, wato Malama Zainab Abdulrahman. Malama Zainab, a masu kallon mu sallama.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuma kamar da muka gaya muku, za mu yi creamy fruit salad, za mu yi special couscous with mincemeat. Kuma dai yanzu abin da za mu fara yi shine wannan couscous ɗin tare da niƙaƙƙen nama. Kuma ga abubuwan da za mu yi amfani da su, akwai irin su kabeji, akwai karas, akwai koren tattasai, akwai peas da dai sauransu, wanda kuma suna da matuƙar amfani ga lafiya ga jiki. Kusan za a iya cewa sun ƙunshi nau'in abinci na vitamins. Sannan kuma musamman aka ɗauki shi karas yana taimakawa gurin ƙara ƙarfin gani. To yanzu Malama Zainab, me za mu fara ɗorawa?
Za mu fara ɗora manmu, muka soya shi da ginger da tafarnuwa.
Shi ne wanda za a haɗa kuskus ɗin kenan da shi. Ki ce in ɗauko babbar tukunya kenan.
Eh, shi ne. A ƙatuwa za ki ɗauko don na ga kuskus ɗin da yawa.
Yanzu in kunna wutan kenan.
Eh.
Bari in baki abin da za a ɗibo ma gashi.
Ludayi ba? Kin san bari na sa hannun dama. Bismillah. Ɗan karkato mana tukunyan mu gani.
Yawan shi?
Eh. Kin san kuskus akwai son mai.
Eh gaskiya, dan in ba a sa isasshen mai ba ba zai irin ya warware yanda ya kamata ba.
Wallahi. Za mu zuba tafarnuwa da ginger, amma bari man ya ɗan yi zafi tukuna.
Ok, ba wai ana zuba mai za a zuba su ba.
Eh, sai ya ɗan yi zafi tukuna. Bari mu zuba ginger ɗin.
To dole sai ɗanyar citta ake buƙata ko mutum zai iya sa busasshiya?
Eh, gaskiya kin san ginger saboda tana ƙara flavor ne.
Ga tafarnuwa kuma.
Tafarnuwan ma kin san ba kowa ne yake son tafarnuwa ba. So za mu ɗan sa kaɗan, bari mu ƙara ginger ɗin. Kuskus ɗin na ga da ɗan yawa.
Jajjagaggen attarugu da albasa kenan.
Da albasa ba? Eh. In ka ga dama ma za ka iya haɗe tafarnuwan da kayan miyan duka ka haɗa ka jajjaga.
Ka jajjaga.
Ni fa ina da cin yaji.
Ba damuwa, ni ma baki ji alamun kamar irin sanyi yana so ya kama ni ma ko in ce ya kama ni.
Ai wannan murar taki Fatima sai ta ji farfesun kaza. Aminiyar taki.
To kin san kuma ni kusan koyaushe dama ina da ruwan zafi a kusa.
Za a iya sa ko ruwan zafi ko ruwan sanyi.
Yanzu kawai na zuba a ciki?
Eh, zuba. Na ce ki tsaya sai ki tsaya. Yayi.
Sinadarin ɗanɗano za a saka yanzu kenan?
Ɗanɗano, eh, shi za mu saka.
To yanzu hakan da aka saka shi ba a marmasa ba zai narke kenan da kanshi?
Eh, zai narke tunda kin ga ai sai ya ɗan kakkame ruwan jikin shi tukunna za mu zuba. Bari in bar shi haka, in bai yi ba in ya so daga baya a ƙara.
To yanzu za mu rufe tukunyar ne kenan?
Eh, yanzu za a rufe tukunyar.
To shi wancan naman shi ma.
Yanzu za ki ɗauko mana tukunyar sai mu ɗora naman namu.
Ai na yi tunanin naman ko a cikin A'a to a
Yana ɗanyen? Saurin me kike, Fatima?
ba maganar sauri ba ne ba ai.
In aka sa nama ɗanye a cikin abinci ai ina.
To shi nama haka za mu dafa shi ko kuma za a sa mishi wani abu?
Eh, za a sa mishi ɗan kayan ɗanɗanon shi ma. Sai black pepper masu.
To ai duk ga su nan kusa da ke. Ko na miƙo miki cokali? Na zuba black pepper ɗin.
Yauwa. Dama na gaji da wannan, bari in ɗan sa cumin ɗin nan da za mu saka. Sai mai ɗanɗano.
Sinadarin ɗanɗano.
To.
To za mu rufe ne mu bar shi shi ma?
Za mu rufe. Kayan veggies ɗinmu za mu zuba.
A ciki shi ma za a zuba shi?
Eh, za mu fara zuba karas tunda kin ga shi yana da ɗan tauri.
Yana da ɗan tauri. Ga kuma koren wake, green beans kenan a turance.
Wannan green wake.
Ko bari ki ga me haka kawo, ki ga?
Bari dai in sa hannuna.
Shi ma peas ɗin za a saka ne ko kuma a bar shi?
Eh, za a sa. Dama a dafe yake already.
Ko za a saka koren tattasan?
Shi ne ƙarshe.
To yanzu a sake rufe tukunyar ne a bar su ɗan dahu kaɗan?
Eh, a ɗan dafa, eh.
To Zainab, kin ga na ga kamar yanzu naman mu yayi.
Naman mu yayi ba?
Don haka za mu kashe wutar shi. Ga kuma shi ma kayan vegetables ɗin da muka zuba.
Zuba mana kuskus ɗin ruwan. Sun kuskus ɗin za ki zuba mana a ciki.
To yanzu sai me za a yi kuma? To dukan shi zan juye, amma ruwan ya isa ko za mu ƙara wani?
Eh, duka za ki ya isa. Ai da yawa gwanda yayi kaɗan.
Ok. To za a juya shi ne kenan?
Eh, juya sosai ma kam.
Ok, kamar a matsayin za a bar shi ne ya ringa dahuwa a hankali kuma turaruwa zai yi kenan.
Eh, turaruwa ba turaruwa ma zai yi. Ba a so ruwa yayi yawa, zai zama kaman tuwo.
To shi kenan, daga nan shi an gama special couscous with mince meat.
Eh. Ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu kun ji fa, da haka kuma zan ce za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. Inda yanzu kuma abin da za mu yi shine shredded kidney and liver sauce. Kuma su ma ga duk dai abubuwan da za mu yi amfani da su, da hanta da ƙoda ko shine liver da kidney da dai sauransu.
Eh.
To yanzu Malama Zainab, shi kuma ya za mu fara yin ta?
Yanzu za mu ɗora hanta da ƙoda ɗin A guri ɗaya za mu haɗa su.
A guri ɗaya za mu haɗa su kenan? In miƙo tukunya kenan shi ma.
A tukunya za ki miƙo.
In kunna wutar?
Eh, ki kunna.
Ta. Bismillah.
Ko da to bari na da aikin kar ki ce, kar ki ce na barki da aiki.
Ai dama na ce miki shine ai. Ta wani karin magana ake cewa wai ba a raba hanta da jini.
Ba a raba hanta da jini, abin da zan faɗa kika riga ni. Ga su nan kuwa duk suna tare sai dai wuta ta raba su.
Tabbas.
Yanzu za mu sa albasa, sai kayan ƙanshinmu. Ga cumin, ga black pepper,
Black pepper.
ga tafarnuwa,
Da kuma 'yar citta ita ma.
ga ginger.
Za a sa sinadarin ɗanɗano ko kuma?
Za a sa. Da uku sun ishe mu.
To shi ma za a juya kenan sai a rufe a bar shi?
Eh,
Tunda kin ga fa shi ma fa duk kayan cikin nan fa duk harkar nama ce.
duk harkar nama ce sai ki ɗan sa mana ruwa.
Kaɗan kenan ba wani mai yawa ba.
Eh, za su, eh,
Bismillah. Haka ya isa ko mu ƙara?
zuba. Tam ya isa, ya isa, eh.
Haka dai yawanci ai kusan haka yanzu yayi. Sai mu rufe mu bar shi kenan.
Sai mu rufe. Tam yanzu sai mu soya kayan miyan mu kafin su dahu.
Shi ma kuma shi wannan ɗin yayi kenan.
Eh,
To bari na miƙo. Shi ma za mu sake kunna wutan kenan.
eh, za mu kunna wuta. Anya gas ɗin nan yana son yau Fatima ta ci.
Shi ne ai baya so yau na ci nama.
Bari mu zuba mai. Na ludayi. Man dai ba da yawa sosai ba.
Kaɗan kenan ko in ce madaidaici za a saka.
Eh, ya isa. Tam. Idan ya soyu sai mu zuba kayan miyan mu, mu ɗan soya shi sama-sama tare da albasa.
Da albasa kenan shi ma.
Eh.
Na yi tunanin ai kawai tunda ana sakawa tunda za su soyu gaba ɗaya ai kawai a zuba.
A'a, sai a jira ya soyu.
Kuma gashi kamar alamun ya ɗan fara.
In ya ɗan fara soyuwa ba?
Tun irin bubbles ne ko me ban san yanzu ce mishi a Hausa ba.
A'a, ba shi da suna, sai dai ki ce ƙwaiƙwaye.
Gashi ya ɗan fara ƙwaiƙwaye tabbas. To yanzu kin ga na ga kamar ai man yayi zafi ko?
To yanzu, eh, man ya yi zafi yanzu bara mu zuba kayan miyan mu.
Amma yanzu wannan za a iya saka markaɗaɗɗun kayan miya ko kuma dole sai jajjagaggu?
Za a iya sakawa sai ka bari ruwan ya tsotse ba, tukunna sai ka zuba.
Sai na ka.
Eh, bari mu zuba albasa. Gashi. Za mu sa kori. Gwanda dai ki yi aiki. In kina son ki ci da yawa.
To yanzu kin ga na ga ai kamar wannan ɗin yayi ko?
Kayan, eh, a kashi.
Za mu iya kashe shi. Shi ma kuma
Hantar mu da ƙoda ta yi.
tunda yanda masu kallo ma za su gani gashi ruwan ya ɗan ja baya.
Eh,
To yanzu za mu kashe ne ko za a yi wani abu?
ya kusa tsotsewa ba? A'a, yanzu za mu zuba kayan miya a ciki.
Gaba ɗayan shi za mu juye a ciki?
Eh, gabaki ɗaya za ki juye.
To sai a juya kenan?
Eh, sai ki juya. Za mu ɗan saka thyme. Dama ba mu sa shi daga farko ba. Ya isa.
Za mu zuba kayan jan tattasai da koren tattasai.
To bismillah. To yanzu kin ga kamar yawanci zaki ga bayan jan tattasai da koren tattasai akwai yellow, akwai wani ma orange.
Eh, yellow pepper.
In mutum yana so duk zai iya haɗa da su ko kuma
Eh, duk za ka iya sakawa, kin ga zai ba da wata kalar ta daban ma.
gaskiya. Kusan kalolin za a ga irin sai a ce to tunda
Kusan kalolin za a yi, za ki ga ya ba da wata irin kala abin sha'awa ko a ido.
ga na hanta da ƙoda, ga na su tattasai, eh, duka a ciki.
Ga na yellow pepper,
To yanzu daga haka kuma sai me za a yi?
sai mu rufe ya turara.
Kamar tsawon minti nawa?
Kamar tsawon minti 5 haka ya ishe.
Shikenan shi ma an gama shredded liver and kidney meat.
Liver and kidney ba, sai ki daina washe baki.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Inda yanzu kuma abin da za mu yi shine creamy fruit salad. Kuma kamar yadda muka faɗa akwai shi whipped cream, ga kuma akwai kwakwa, sannan akwai ayaba, akwai inibi, sannan kuma akwai tufa wato apple kenan. Kuma kar ku manta cewa su waɗannan 'ya'yan itatuwa abubuwa ne da suke ɗauke da sinadarin vitamins, sannan ma kuma kamar ga mu 'yan uwa mata masu so su ga cewa sun yi kyau, jikinsu fatar su ta yi kyau, ana amfani da ayaba gurin taimakawa gurin ƙara kyan fata da dai sauransu. Yanzu Malama Zainab, da me za mu fara?
Yanzu za mu yanka ayabanmu da apple ɗin, tufa kenan. Sai mu haɗa duka muyi mixing a whipped cream ɗin.
To yanzu ni in fara yanka miki apple ɗin, ke ki yanka ayaban kenan?
Eh, yanzu a ke dai ki yanka ayaban, ni na yanka apple ɗin.
To masha Allah. To kin ga na ga masu kallon mu za su ga cewa mun yi amfani da ayaba, tufa, inibi da ma kuma kin ga ga gurzajiyar kwakwa.
Eh, eh, kwakwa. Eh.
Dole su kaɗai kawai za a yi amfani da su idan za a yi wannan creamy fruit salad ɗin, ko kuma za a iya saka kowanne?
A za ka iya sa, a ba dai kowanne ba ɗin dai, za ka iya dai sa mango.
To yanzu tun da gashi ni na gama yanka abun nan, sai na zuba a zuba kenan a ciki?
Ni ma na gama. Eh, duka za ki juye.
Dukanta zan juye? Shi tufa ɗin ko da irin kowanne aka samu za a iya amfani da shi ko? Ko kore ko kuma wanda yake mai ja.
Eh, za a iya mixing ja da kore ɗin ma.
To yanzu in aka juya shi kenan an gama shi creamy fruit salad don ya ɗan ƙara yin sanyi kafin a ce an zo ɗanɗanawa.
An gama, sai mu saka a na'urar sanyi. Ya ɗan eh, an zo ƙwalama dai. To yanzu mun kammala.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce za mu tafi teburin ɗanɗane don na gaya muku yanda yau girke-girken namu suka kasance. To masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabi'u Gwadabe, inda a yau muka yi muku shredded kidney and liver sauce, muka yi couscous special, ko in ce special couscous with mincemeat, sannan kuma muka yi creamy fruit salad. Kun ga dai yadda muka faro su har zuwa kuma ga yanzu an kammala, gashi kuma an zo za mu ɗanɗana. Kuma kamar yadda aka saba al'adance, dama ina tafe da faranti na da kuma cokula na. Kuma kamar yadda kuke gani, yau ni da baƙuwar tamu za mu ɗanɗana shi abincin, sai ni kaɗai zan gaya muku ya kasance, saboda ko da bai yi daɗi ba ita za ta ce ya yi.
A in bai daɗi ba ke ce.
Da haka yanzu kin ga ke sai ki zubo mana sauce ɗin, ni sai na ɗiban mana
To shi kenan.
shi couscous ɗin.
Ke naki iyaka loma ɗaya ne, ni kuma nawa loma uku ne.
Bari dai in bar shi haka. Saboda kin fi ni kwaɗayi ba?
Ba maganan kwaɗayi ba ne ba.
Kin fi ni ci, duk da dai za a ga kamar na fi ki a ciki.
A'a. A'a, to gashi masu kallo ma kun gani ai ga alamu daman kullum sai ana tunanin cewa ni kaɗai nake cinyewa. Da a ce ni kaɗai nake cinye abincin nan, da na san yanzu ƙofar shigowa ma ko kuma teburin nan za a ga na cika shi, amma dai har yanzu suna nan a bayan fage da kuma waɗanda su ma suke zuwa, ga dai alamu kun gani.
Babu wani, babu wani.
Yanzu sai ki ɗauko cokalinki sai mu ɗanɗana.
To, fara ci.
Kin san gwanda ka haɗo da wurin nama naman duk da haka dai ai duk abin nan ne.
To ba kaza ba ce ba dai ai. Ai na ga a nan kika fi kauri. Bismillah. Sai kin yi biyu kenan.
Mm-mm. Wai don ka tabbatar ne ai.
Ni ga shi a ɗaya na tabbatar.
Mm-mm.
Ba magana?
Kin san ita kaza yanzu mun ɗan samu saɓani da ita? So na ɗan ajiye ta gefe. Yanzu na koma team kifi, team nama, team wane ne dai duka.
Za ku dawo ku shirya ni.
Ga kuma creamy fruit salad ɗinmu shi ma bismillah.
Za ku dawo ku shirya ni. A komai sai kin yi na biyu ke.
Ba wai daga haka ba ne ba. Idan ban ɗanɗana ɗin na ga masu kallon mu yanda yake ba, za su iya cewa ko na yi.
To ina ga dai bakin ki ne ke a haka sai yayi biyu ko yayi uku.
Ba wai haka ba ne ba. Yanzu Malama Zainab, kafin mu ƙarƙare shirin gaba ɗaya.
Eh.
Shi daman ni kin ga yanzu wannan ba dan a gabana aka ba, ba dole ne na ce wai ko kuskus ba ne ba.
Eh.
Kuma yanzu in mutum ya zo da cikin wannan shirin zai tunanin cewa ina wani abinci ɗan Nijar ɗin nan masu ƙanana ƙanana haka.
Ke kika san shi.
Malama Zainab, kafin ki sallama da masu kallon mu, idan muka gayyace ki sake sake dawowa?
Insha Allahu.
Kin yi alƙawari?
Insha Allahu.
Masu kallo ta faɗa alƙawari. To Malama Zainab, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, a madadin ita babbar baƙuwar tamu ta wannan lokaci, Malama Zainab Abdulrahman wadda aka fi sani da Zee Yummy Cakes, da ma kuma jagoran shirin gaba ɗaya Rakiya Usman, da kuma wanda suka ɗaukan mana hoto Ahmad Mustapha Gulu, da kuma Musa Hamisu Jos, da kuma wanda ya ɗaukan mana sauti Bilal Umar Baffa, da ma kuma na sashen na ɓangaren sada zumunta wato Isa Zanna Isa. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta za ku iya sake kallon wannan shiri a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuna so kuma ku shigo cikin wannan shiri, ko kuma idan kun gwada irin girke-girken da muke kawo muku, za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Facebook wato facebook.com/arewa24, da kuma shafinmu na Instagram wato @arewa24channel. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Bisalam.